Karatun wannan littafi mai albarka na jamu ma'ana Sharhu Jawamil Akhbar, wanda shine darasinmu na 31 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu shiga hadisi na 10 a cikin wannan littafi mai albarka. Mun yi darasi guda 30 a cikin hadisai guda 9. To insha Allah za mu shiga hadisi na 10 cikin darasi na 31. Al-hadisul ashir an Abi Huraira radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص من أجورهم شيئا ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. رواه مسلم. Wani hadisi an karbo daga Abu Huraira radiyallahu an, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kira zuwa wata shiriya zai kasance a tare da shi ladan wanda ba na irin ladan wanda ya kira zuwa gare su. Wata shiriya da zaka kirawo mutane ko wani alkhairi, to kana da irin ladan waɗanda suka aikata abin da ka kirawo su zuwa ga aikata shi, sannan ba tare da an tauye wani abu daga cikin ladansu ba. Kowa za a ba shi ladansa gwargwadon ladansa ba tare da an tauye ladan sashi zuwa sashi. Sannan ɓangare na biyu, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam wanda ya kira zuwa bata, to a tare da shi akwai zunubin kwatankwacin zunubin wanda suka aikata wannan abin da ya kira wasu zuwa gare shi. Shine wanda ya kira zuwa bata yana da kwatankwacin ladan wanda suka bi shi akan wannan batan nasa, ba tare da an tauye komai daga cikin wannan zunubin nasu ba. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisi yana da hatsari, sannan kuma yana jan hankali. Bangare na farko yana da falala, ɓangare na biyu yana da hatsari. Bangare na farko shine mutumin da zai kirawo mutane zuwa ga alkhairi, zuwa ga abin da yake sunna, zuwa ga abin da yake Allah yana so, manzo Allah ya koyar, to lallai wannan alkhairi ne. Duk adadin mutanen da suka bi shi suka fahimta suka yi aiki da abin da ya kirawo su zuwa gare shi, zai samu ladan su ko da bayan ya mutu za a ci gaba da bashi lada, domin shi ya dora su akan wannan alkhairin. Kaga shi ba hanyar da tafi wannan a ce ka tsinci kanka cikin masu dora mutane abin da zai amfane su a rayuwarsu ta duniya da lahira. Bangare na biyu, wanda yake kiran mutane zuwa bata ko abin da yake halaka, to yana da zunubin adadin mutanen da suka bi shi, wanda suka bi shi suka aikata abin da ya kirawo su zuwa gare shi, ko da ransa ko ba ransa. In dai har ya kirawo su zuwa ga wannan bata, to lallai za a bashi zunubin duk wanda ya aikata, tunda shi ya koya musu, shi ya sanar da su, shi ya nuna musu. Shi yasa aka ce duk wanda ya kisa a duniya tun daga farkon duniya har ta, dan annabi Adam yana da kamasho, saboda shi ya fara sunnanta kisa a duniya tsakaninsa da ɗan uwansa akan mace ya kashe shi. To duk wanda zai kisa sai a rubuta mai zunubin wanda ya kisa. To kaga saboda shi ne wanda ya fara sunnanta wannan kisa. To shi yasa ba a so mutum ya zamto shi ya fara kirkiro sharri ko abin da mutane za su yi koyi da shi, musamman na sharri. Amma alkhairi ne, to wannan kaga abin da ake so kenan, ka fara fito da wani abu wanda mutane za su kwaikwaya daga gare ka. Akwai daga cikin sababu wurudi hazal hadis, dalilin faɗa wannan hadisin ya zo cewa wasu mutane sun zo daga ƙauyuka a lokacin manzo Allah yana zaune tare da sahabbai, sai ya gansu a cikin yanayin talauci, kayansu duk sun caccanja, sun yayyage, suna cikin buƙata. Saboda haka sai aka ga fuskar manzo Allah ta canja a wannan yanayi. Ya shiga damuwa saboda ya ga wannan mutane suna buƙatar taimako. Saboda haka ɗaya daga cikin sahabbai ya shiga cikin gida bayan manzo Allah ya umarni ya ce a taimaka musu, a taimaka musu, suna buƙatar taimako. Sai wani ya shiga ya kawo, ya shiga cikin gidansa ya ɗauko kyauta, sai ya ajiye a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mutane suka gani, wannan shi ma sai ya shiga sai ya je ya kawo, wannan shi ma sai ya shiga gida ya ɗebo.
Kafin ka ce mai an tara tsibin tsibin dukiya ga tana a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aga fuskar manzo Allah tana haske, tana yalwa, tana ma'ana manzo Allah yayi farin ciki. Sai yake cewa to duk wanda ya zamto shi ya fara sunnanta wancan hadisin kenan, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan kana lahu ajruhu wa ajru man tabi'ahu. Saboda haka wanda ya fara sunnanta, kaga wannan hadisin nazir hazal hadis ne, wancan hadisin yana kamanceceniya da wannan hadisin. Wanda ya fara sunnanta wata sunna mai kyau, aikin alkhairi, to yana da ladansa da ladan wanda suka kwaikwayi shi suka aikata, ba tare da an tauye kowa ladansa ba. Saboda haka sai manzo Allah ya kwadaitar da sahabbai a wannan lokaci, ya ce to wannan mutumin da ya fara shiga gida ya ɗauko kyauta ya fara bayarwa, to duk zai samu ladan wanda suka kwaikwaye shi, tunda shi ya fara yi, suka gani da gare shi suka kwaikwaya. To a wannan hadisin shi ma sai yake mana magana cewa wanda ya kira zuwa ga alkhairi da shiriya da hanya mai kyau, to yana da ladan wanda suka bi shi akan wannan abin da ya kirawo su, duk adadin su, duk yawan su. Haka wanda ya kirawo mutane zuwa bata da halaka, to lallai yana da zunubin wanda suka bi shi ba tare da an tauye komai daga ciki ba. Hadha alhadisu alazim allazi awradahu almusannif rahimahullah ta'ala huwa fi bayani fadl ad-da'wati ila Allah wa ta'limin nasi alkhaira wa tawjihihim ila ma fihi khairihim fi dunyahum fi dinihim wa dunyahum, wa aidan at-tahdhir min ad-da'wati ila ad-dalali wa qudurati zalika ala man kana da'iyatun ila ad-dalali ayyan kana ad-dalalu allazi yad'u ilayhi wa bihajmi ad-dalalati allazi yad'u ilayhi wa adadu man ittaba'ahu alayhi yakunu awzaruhu wa ma yahmilu min athamihim yalqa Allah tabaraka ta'ala biha. Wal hadithu fihi bayanu da'awati ila alkhairi wal huda wal ilmi an-nafi' wa qudurati ad-da'wati ila ad-dalali wal batil wal inhiraf. A cikin wannan hadisi yake cewa wannan hadisi ne mai girma wanda ya wallafa wannan littafi, Allah ya masa rahama, ya kawo shi a cikin bayanin falalar da'awa zuwa ga Allah, ma'ana da'awa kira kenan zuwa ga Allah, tafarkin Allah, da kuma sanar da mutane da karantar da mutane alkhairi. Wannan yana daga cikin hadisin, yana nuna falalar wannan, da kuma fuskantar da su zuwa abin da yake na alkhairinsu wanda za su samu a cikin addininsu da duniyarsu. Sannan kuma aidan a ɓangare na biyu, wani hadisi yana gargaɗi akan kira zuwa ga ɓata da hatsarin hakan ga wanda ya kasance yana kira zuwa gare shi, ko da kuwa duk wani ɓata da ya kasance mutum zai kira zuwa gare shi, to wannan ana masa gargaɗi a cikin wannan hadisi akan hatsarin wannan. Sannan gwargwadon kiran da yake yi na wannan ɓata ɗin da kuma adadin mutanen da suka bi shi akan wannan ɓata ɗin, za a ba shi zunubinsu ba tare da an tauye komai ba. Sannan zai ɗauki wannan zunubin nasu, zai haɗu da Allah maɗaukin sarki tare da wannan zunuban nasu, domin shi ya koya musu wannan. Sannan ya ce a cikin wannan hadisi akwai bayanin da'awa zuwa ga alkhairi da shiriya da ilimi mai amfani, da hatsarin da'awa zuwa ga ɓata da abin da yake ba daidai ba da kauce hanya. Sai ya ce ammal janibul awwal fa yaqulu alaihi salatu wassalam. Amma ɓangare na farko a cikin wannan hadisi sai manzo Allah yake cewa man da'a ila huda kana lahu min al-ajri misla ujuri man tabi'ahu la yanqusu min zalika min ujurihim shay'an. Sai ya ce to alhuda da ake magana a nan, mutum ya kirawo mutane zuwa ga shiriya. Sai ya ce almuradu bihi, abin da ake nufi da shi shine a huna ai kenan ma ja'a anin nabi sallallahu alaihi wasallam wa da'a ilaihi, shine abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kira kuma zuwa gare shi. To wannan shine shiriya. Duk abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba shiriya ba ne. Ana la'akari da cewa abin da manzon Allah ya karantar, abin da manzon Allah ya zo da shi shine shiriya. Duk abin da wani zai zo da shi Wanda ya saba wa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba shiriya ba ne, bata ne. Shi yasa Allah yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullihi. Allah madaukin sarki shine ya aiko manzansa bil huda, da shiriya. Manzan Allah shi ya zo da shiriya, sannan wa dinil haqqi, da addinin gaskiya. Fal huda inna ma huwa ma ja'a bihi rasuluna alaihi salatu wassalam. Ita shiriya shine abin da manzon mu ya zo mana da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma siwa ma ja'a bihi rasuluna alaihi salatu wassalam min dinillahi falaysa min alhuda. Kamar yadda na faɗa, abin da yake koma bayan abin da manzon Allah bai zo da shi ba na abin da ya shafi addini, to wannan ba shiriya ba ne. Wa kullu amrin yud'a annahu min ad-dini lam ya'ti bihi ar-rasul al-karim falaysa min al-huda. Mala yake cewa dukkan wani al'amari da aka kira zuwa gare shi na addini wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, to baya daga cikin shari'a. Li'anna al-huda atamma an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bayanahu wa akmala idahahu. Domin haƙiƙa ita shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika bayaninta, sannan ya kammala fito da ita fili abin da ake nufi da wannan shari'a din. Wallahu jalla yaqulu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce a yau kuma ka cika addinin ku a gare ku, sannan na cika ni'imata a gare ku bayan an cika wannan al'amarin abin da ya shafi addini, sannan na yarda muku addinin musulunci a matsayin shine addinin da Allah yake so. Wanda ya bi musulunci zai samu rabauta, wanda ya bi wani addini ba na musulunci ba zai halaka, zai taɓi a rayuwarsa ta duniya da lahira. To saboda haka wannan aya sai take tabbatar mana da cewa addini ya riga ya cika, ba ka da wani abu da kake buƙata sabo wanda za a kawo maka wanda manzo Allah bai zo da shi ba. Manzo Allah ya isar da sako, ya faɗi komai na sako abin da Allah ya turo shi. Ma'ala rasuli ila al-balagul mubin. Falam yamut alaihi salatu wassalam hatta atamma Allah bihi bayan al-huda wa dinul haqq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba har sai da Allah madaukin sarki ya cika addini da shi da kuma bayanin shari'a da addini na gaskiya. Wala yaqulu man Arafa ar-rasul, wala yaqulu man Arafa ar-rasula sallallahu alaihi wasallam wa qadarahu anna shay'an min al-huda baqiya lam yubayyan. Wa lihaza qala al-ulama man istahsana faqad shara'a. Yake cewa dukkan wanda ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai ce akwai wani abu da ya rage wanda manzan Allah bai bayyana shi ba. In dai har ka san manzan Allah, ka ma'ana ka san matsayinsa, ka ajiye shi a matsayin da Allah ya turo shi, kuma ka san girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai ba za ka ce akwai wani abu da ya saura wanda manzan Allah bai bayyana shi ba. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya kawo wani abu a cikin addini ya kyautata kawowar, ka kawo sabon abu a cikin addini wanda kana so ka samu lada, kana tunanin dalilin kawo shi za ka samu lada, dalilin kawo shi yana cikin addini wanda manzo Allah bai karantar da shi ba, bai koyar da shi ba, to ka shar'anta sabuwar shari'a a cikin musulunci. Wannan shine magana daga cikin kamar Imam Shafi'i da sauran malamai sun faɗi wannan, cewa duk wanda ya kawo wani abu ya nuna kuma abun mai kyau ne, ana magana a ɓangaren addini ba ɓangaren rayuwa ba. Ɓangaren rayuwa wannan abun da ku ƙirƙira a ƙirƙira yau a kawo sabon abu, wannan bai shafi musulunci ba. Musulunci ya ba da dama, ƙofa a buɗe take, abin da ya shafi rayuwarku, abin da za ku ƙirƙiro na ci gaban rayuwa, wannan babu laifi. Amma ɓangaren abin da ya shafi addini ƙofa a kulle take, ba wani wanda ya isa ya buɗe ƙofa a cikin addini ya fito da wani abu. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku wuce gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi da wucewa gaban Allah da manzon Allah? Shine ka kawo wani abu wanda Allah bai ce ku yi ba, ko ka kawo wani abu wanda manzon Allah bai zo da shi ba, bai ce ayi ba.
To kawo ci gaban Allah kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ake nufi. Yace wa bina'an alal qa'idatil kulliyya allati zakaraha alaihi salatu wassalam. Sannan kuma wannan hadisi yana ƙara nuna mana cewa za a gina akan ƙa'ida, za a yi gini akan ƙa'ida ta gaba ɗaya ga mammiya wacce manzo Allah ya ambace ta a cikin wani hadisi, yake cewa kullu bid'atin dalalatu, ya ce dukkanin bid'a bata ce. Fa kullu ma lam yakun dinan a mubayyinan min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam fala yakunu dinan wala yakunu hudan ila qiyamis sa'ati. Mala yake cewa duk abin da bai kasance addini ba wanda aka bayyana shi, wanda manzo Allah ya bayyana shi a zamaninsa, to ba zai taɓa kasancewa addini ba, ba zai taɓa kasancewa shari'a ba haɗa tashi alkiyama. Saboda mi yake cewa fal huda ma ja'a bihi wada'a ilaihi wattaba'ahu alaihi sahabatu. Shari'a ita ce abin da manzo Allah ya zo da ita kuma ya kira zuwa gare ta, kuma sahabbai suka bi shi akan ta. To wannan shine shari'a. Fa haza huwa al-huda. Sannan sai yake cewa wali haza kana annabi sallallahu alaihi wasallam yu'akkidu ala hadha al-amr ta'kidan mustamirran. Saboda haka manzo Allah yake karfafawa akan wannan al'amari, karfafawa wacce take koyaushe sai manzo Allah ya maimaita wannan al'amari saboda muhimmancin al'amari. Kullum manzo Allah sallallahu idan zai yi huɗuba ko zai yi bayani sai ya ce fa kana yaqulu fi khutbati kullu juma'atin, ya kasance yana faɗa a cikin kowace huɗuba ta kowace ranar juma'a, sai ya ce amma ba'adu fa inna asdaqal hadith kalamullah wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Wannan saboda muhimmancin al'amarin manzo Allah duk ran juma'a sai ya maimaita a kuɗubar juma'a, bayan zai kuɗi yayi kuɗubatul haja, to sai ya faɗi wannan. Yana cewa bayan haka ya ku mutane, haƙiƙa mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, wa man asdaqu minallahi qila. Wannan shine mafi gaskiyar zance, zancen Allah. Mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura shine fararrun wannan al'amura, domin duk abin da aka farar da shi wannan bid'a ne, kuma dukkanin bid'a bata ce. Fal huda ma ja'a bihi rasulu alkarim sallallahu alaihi wasallam, ita fa shiriya ita ce abin da manzan Allah ya zo da shi. Wa idan qawluhu man da'a ila huda, to idan haka ne faɗin da manzo Allah yake cewa wanda ya kira zuwa ga shiriya, abin da ake nufi shine la yadkhulu tahtahu illa sunan thabita anhu sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da yake shiga ƙarƙashin wannan nukuda da manzo Allah ya ce man da'a ila huda, wanda ya kira zuwa shiriya, to ba abin da zai shiga ƙarƙashin wannan sai abin da ya zo na sunnoni tabbatattu daga gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma siwa zalika mimma ahdathahu nasu la yadkhulu tahta qawlihi man da'a ila huda. Amma abin da yake kuma bayan wannan wanda mutane suka farar da shi baya shiga ƙarƙashin faɗin manzo Allah da yake cewa wanda ya kira zuwa ga shirya zai samu kaza da kaza da kaza. Wa inna ma tadkhulu tahta qawlihi man da'a ila dalalati, sai dai abin da mutane suka zo da shi kuma bayan na manzo Allah zai shiga ƙarƙashin faɗin manzo Allah wanda ya kira zuwa bata zai samu kaza da kaza. Li'anna man aradahu ko liman arada, li'anna man arada da'awatan nasi ila al-huda falyad'uhum ila ma yaqtari'uhu huwa yuhdithuhu huwa wa ashiyaquhu aw ila ma sahha wa thabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaci domin dukkan wanda yake so zai kirawo mutane zuwa wata shiriya, to zai kirawo su ne zuwa abin da ya kirkire shi shi da kan kansa, ko kuma abin da malamansa suka kirkiro masa ya aiki da shi, kuma zai kirawo wasu zuwa gare shi, ko kuma abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine duk abin da mutum zai kira mutane zuwa gare shi, ko dai ya zamto al'amari ne wanda shi a karan kansa ya kirkire shi sabo a cikin addini, ko kuma a'a ya gaje shi ne daga wajen magabatansa ko wanda suka wuce ko malamansa, ba shi ya kirkira ba, gani ya an kirkira kuma ya dora Wajen kiran mutane akan wannan al'amari. To duk ɗaya ne, kai ka ƙirƙiri abun ko ƙirƙirowa akai ka kwaikwaya, to duk wannan ɓata ne. Ko dai ya zamto mutum zai kira mutane zuwa ga abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayyul amraynil huda? To a cikin waɗannan al'amura wanne ne shiriya? Kiran zuwa, ma'ana kiran mutane zuwa ga ƙirƙirarren abu wanda manzon Allah bai kawo ba, ko kuma kiran mutane zuwa ga abin da manzon Allah ya zo da shi? Kaga wannan shine shiriya. Wali haza la yumkin an yakuna al-huda illa fi allazi jaa anhu alayhi salatu wassalam. Saboda haka baya taba kasancewa ita shari'a, ma'ana shari'a ta zamto face sai abin da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma suwa zalika dalalatun wal hadithu wadihun. Abin da yake kuma bayan haka al'amari ne wanda yake na bata, kuma hadisi ne a bayyane. Malaiki ta wa aidan qala alaihi salatu wassalam, a cikin wani hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajizi, wa iyyakum wa muhdathatil umuri, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah. Manzo Allah yake cewa ina umarta ku da sunnata da sunnar kalifofi na shiryayyu wanda suke masu shiryawa, ku yi riko da ita bayana, ita wannan suna ɗin, tamassaku ay min ba'di, tamassaku biha, ku yi riko da ita da fiƙoƙinku, shine wa addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da ita da fiƙoƙinka. Aka kwatanta da fiƙa domin in ka riƙe abu da fiƙa da wahala ya ƙwace daga gare ka. Ana nuna cewa dai ku yi matuƙa wajen riƙe wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sunna kalifofi guda hudun nan sanannu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. To kaga ba a raba su kenan, dole mu kaunace su, mu girmama su. Ba za mu ce muna son wani ba ma son wani ba, ko za mu ce wani ba na gari ba ne, wani ne na gari, wani halaka ne, kuskure ne. Manzo Allah ya ce ku riƙe wannan sahabban gaba ɗayan su, kar ku raba tsakanin su, duk masoyana ne. Duk masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai, kuma zai girmama su, zai mutunta su, zai karɓa daga gare su, domin su suka ji alkhairin daga wajen mai alkhairin, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa manzon Allah yake cewa ku yi riko da wannan sunna tawa a bayana da sunna khalifofi na shiryayyu masu shiryawa. Sannan sai ce ina hana ku daga fararrun al'amura, domin dukkanin fararren al'amari bid'a ne, kuma dukkanin bid'a bata ce. Wata ajaba gayatal ajaf min ba'adin nasi ta ta'allaku qulubuhum, ko kuma ta ta'allaku qulubuhum bi umurin min al-bida'i biduniha ko yu'addunaha huda. Yace zaka yi mamaki kaiwa matuƙa wajen mamaki daga wajen wasu mutane wanda sukan iya ratayar da zuciyoyinsu, ko kuma zuciyoyinsu suna rataye akan wasu al'amura wanda suke suna daga cikin bid'o'i, kuma suna lissafa su wai a cikin shiriya waɗannan abubuwa. Wannan abun mamaki kenan. Wa fil waqti nafsuhu yatrukuna sunanan sahihatan wa ahkaman sabitatan wa hudan mustabinun thabitun anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace a cikin lokaci guda dai kuma zaka gansu cewa irin waɗannan mutane suna barin sunnoni ingantattu da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da hukunce-hukuncen da suke tabbatattu, da shari'a wacce aka bayyana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yufarriquna fihi wala yad'una ilaihi wala yatawasawna alal qiyam bihi. Za su bar dukkan waɗancan abubuwa da manzon Allah ya zo da shi, za su dinga ƙetare iyaka a cikin abin da manzon Allah ya zo da shi, ba sa kiran mutane zuwa gare shi, ba sa wasiya da riko da wannan abin da manzon Allah ya zo da shi, sai dai za su kawo musu sabon abu wanda ba manzo Allah ya ce ai ba. Sai yake cewa wa yaqbiluna ala bid'in wa muhdathatin, suna fuskantar aikata bid'o'i da fararrun al'amura, wa umurin mukhtari'atin, da al'amuran da aka kirkiro su aka kawo su sababbi, yatawasawna biha wa yata'awanuna alal qiyami biha.
Suna yin wasiya da yin su, suna taimakekeniyar juna akan yin wannan da tsayuwa da aikata su. Sai yake cewa bal innal ba'd balaga bihi al-amr la yahtammu bil fara'idi kasalawatil khams misal ihtimamihi bi ba'd al bida'i allati tata'allaqu biha qalbuhu. Yace zaka ga wasu daga cikin mutane har sun kai matuƙa al'amarin nasu ya wuce tunaninka wajen yadda suke himmantuwa da wannan al'amarin bid'a din fiye da yadda suke ba da himma ga farillai ma, kamar salloli guda biyar ɗin nan. Ba za ka kwatanta himmar da yake bayarwa akan bid'arsa ba, yanda ya bata muhimmanci da yanda yake girmama ta da yanda yake lura da ita, bai ma kiyaye fallan da aka fallanta masa ba kamar salloli biyar ɗin nan, da yanda ya himmantu da wannan bid'o'i kuma yake kira zuwa ga gare ta. Ya hatammu bi tilkal bid'a allati ihtamma biha qalbu, wa hadha qad khata'un azimun ala man kana kazalika. Ya himmantu da wannan bid'a tasa wace ya himmantu, wace zuciyarsa ta himmantu da ita, yana kira zuwa gare ta. Wannan babban kuskure ne wanda ya zamto a kansa. A nukuda ta ƙarshe wanda za mu tsaya duba da lokaci, sai ce fa'izan ƙaunihi man da'a ila huda. To idan haka ne kiran manza, ma'ana faɗin manzo Allah da yake cewa wanda ya kira zuwa ga shiriya, alhuda kitabullahi wa sunnatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, shine kawai shiriya ita ce littafin Allah da kuma sunnan manzansa sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine shiriya. Duk abin da baya cikin ƙarƙashin wannan to baya cikin shiriya. Ko da mutum ya zo ya shiga riga addini yana cewa shi addini yake karantarwa, yana ɗora mutane akan halaka, to wannan ba shiriya ba ce. Duk wanda zai raba ka da Qur'ani, ya raba ka da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba shiriya yake kiranka zuwa gare ta ba. Yana kiranka zuwa bata, yana kiranka zuwa halaka. Domin shiriya tana cikin littafin Allah, tana cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan shiriyar da ba a same ta a littafin Allah ba, ba a same ta a sunnan manzon Allah ba, to wannan ba shiriya bace, halaka ce, hannun riga ce da abin da Allah yake so da abin da manzon Allah ya zo da shi. Wa ma kana alaihi sahabatu, shiriya kuma shine dai abin da sahabbai suke kansa, abin da sahabbai suka rayu a kansa, wannan shi ma shiriya ne. Wa man ittaba'ahum bi ihsanin, da wanda ya biyo su da kyautatawa, haza huwa huda, wannan shine shiriya. Tun daga ɓangaren sahabbai, atba'u ma'ana tabi'ai da kuma atba'u tabi'in, duk suna cikin wanda aka ce mafi alkhairin karni. Wa ma siwa zalika fa huwa dalalun, abin da yake koma bayan waɗannan abubuwa to bata ne. Man taraka ma kana alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa lam yaqtafi asarihi alaihi salatu wassalam fa innahu ala dalali. Yake cewa duk wanda ya bar abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake kansa, walam yaqtafi asari, bai bi ba, ma'ana bai koyi da gurbin manzo Allah ba, ma'ana abin da manzo Allah ya aikata, ka bar abin da manzo Allah yake kansa, sannan baka bi tafarkin da manzo Allah yake kansa ba, to lallai fa innahu ala dalali, to lallai tabbas irin wannan bawan Allah yana kan bata, yana cikin halaka da kuma abin da yake ba daidai ba. Shi yasa ya ce man da'a ilahu da kana lahu min al-ajri, wanda ya kirawo zuwa ga shiriya to yana da kwatankwacin lada. Ai unzur fadl du'a, unzur fadl du'a du'ati ila al-huda wa ila al-kitabi was sunnah. Mala ya ce kai duba zuwa falalar da aka faɗa na masu da'awa zuwa ga shiriya da kuma sunna da littafin Allah alqur'ani. Man da'a ila huda kana lahu min al-ajri misla ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. A taƙaice dai wannan hadisi jigo ne wanda yake karantar da mu a cewa shi addini tawfiki ne, addini dacewa ake da yanda aka karantar, ba a kawo abin da ra'ayin mutum ya zo da shi, ko da kuwa abin mai kyau ne, ba ka kai cewa ba ka kai Allah maɗaukin sarki ba, domin Allah shine mai addini. Inna dina inda Allah islam.
Addini a wajen Allah shine musulunci. Kuma waye ya yadda ai wannan addinin na musulunci idan ba Allah ba? To kaga ashe wanda ya ce ya halicce ka, Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum, aljan da mutum ba, aljani da mutum ban halicce su ba sai dan su bauta mu. To sai Allah ya halicce ka dan ka bauta masa. Dalilin da yasa Allah ya halicce ka kenan. Allah shine mahaliccinka, ya kawo ka duniya tun kana ƙarami har ka taso, ka girma, ka kawo ƙarfinka. To shi ya halicce ka, menene manufar wannan halittar tasa a gare ka? Shine ka bauta masa. To kaga in haka ne, tunda Allah shi ya halicce ka ba zai baka kara zuba ba. Ya ce ka bauta masa, to yaya za ka bauta masa? Dole sai ya turo maka yanda za a koya maka yanda za ka bauta masa. To shi yasa sai Allah madaukin sarki ya yarda da addinin musulunci shine addinin da ya yarda a bauta masa a cikinsa. Sannan kuma ya turo wanda yake zai bayanin wannan addinin da Allah ya yarda da shi na musulunci, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka turo shi ya nuna mutane addinin musulunci, saƙo ne ya ɗauko daga Allah zuwa ga bayin Allah. Wanda ya bi shi to ya shirya, zai shiga aljanna. Wanda ya kauce masa, ya saba masa, zai halaka, zai shiga wuta. Manzo Allah ya ce man ata'ani da kal aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya mun da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba mun to shi yaki ya shiga wannan aljanna. To sai manzo Allah ya zo yana mai bayyana wannan addinin da Allah ya yarda da shi na musulunci. Ya samu mutane cikin bata da ɗabi'u miyagu, ɗabi'u marasa kyau. Su sai zo ya gyara zukatansu, ya gyara ɗabi'unsu, ya ce musu addinin musulunci shine addinin gaskiya, ɗabi'un musulunci su ne ɗabi'u masu kyau. To sai ya koya musu ɓangaren sallah, ga yanda ya kamata ku yi, yanda Allah yake so, ba wa yanda kuke so ba. Allah ya ce ku yi sallah, to ya Allah yake so ku yi mai wannan sallah ɗin? To sai manzo Allah ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Aka ce ku yi azumi, Allah ya ce ku yi azumi, to ku yi azumi yanda Allah yake so ba yanda kuke so ba. Sai manzo Allah ya karantar. Aka ce ku yi aikin hajji, ku yi aikin hajji yanda Allah yake so ba yanda kuke so ba. Sai manzo Allah ya karanta. To haka sauran abubuwa dai suka zo gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya isar da saƙon da Allah ya turo shi, yayi bayani, yayi shela, yake cewa ya ku mutane, shin na isar da saƙon da Allah maɗaukin sarki ya turo da ni, ma'ana ya turo ni zuwa gare ku in isar muku da shi? Sahabbai suka ce ka isar. To manzo Allah ya ce ya Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida, lalle na sauke nauyin da Allah ya dora mun, na isar da saƙon da Allah ya turo ni da shi. Su sahaba wannan kai su annabawa tun daga annabawa gaba ɗaya da zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sifar su shine amana da gaskiya, ba sa ha'inci, ba sa ƙarya, ba sa ɓoye kiyana kinan su ɓoye ko wani abu saƙon da Allah ya turo su da shi, duk sun isar da kuma. Sannan kuma yana daga cikin haƙƙin su, Allah ya kare su daga mantuwa, su manta wani abu na saƙo na wahayi. Mantuwa ba ta taɓa shiga a ce wani annabi ya manta saƙon Allah ko ya faɗi ba daidai ba, ya samu wahami, babu. Allah ya kare su daga wannan, ba sa mantuwa, ba sa ma'ana abin da yake na kuskure ɓangaren abin da ya shafi saƙon Allah. To da haka sai manzo Allah ya zo ya yi bayani. A taƙaice shine wannan dai bayanin wannan hadisi, akwai ƙarin bayanai sosai insha Allah a lokaci na gaba za mu ci gaba. Muna fata Allah madaukakin sarki Allah ka shirye mu, Allah madaukakin sarki ka shirye iyalanmu gaba ɗaya da al'ummar musulmi baki ɗaya wanda suke akan tafarki na gaskiya. Allah madaukakin sarki ya taimake su, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gane gaskiya da binta da aiki da ita. Wanda suke kan tafarki batacce, wanda ba sa ma'ana ba sa kan shiriya na daga ɓangaren abin da ya shafi addinin su da kuma ɓangaren abin da ya shafi ɗabi'unsu, wanda suke cikin mu, wanda ɓangaren yara da wanda suke manya ma, wanda suke suna aikata wasu abubuwa wanda yake na saƙo, ɓangaren rashin tarbiyya da sauransu. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah shirye su, Allah maɗaukin sarki ya shirye su. Wannan sharri da musiba da kashe-kashe da kama mutane da ake, Allah ka mana ƙarshen wannan al'amari. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Allah maɗaukin sarki ya kawo mana ɗauki. Allah maɗaukin sarki ya samu cika da imani. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.